Wannan dai shine cikamakin karo na uku da wanda ake tuhuma ke gabatar da shaidun kariya, wato dai kare kansa da kansa a gaban kotun dangane da waɗannan tuhume-tuhume guda huɗu da ake masa. Abdul Jabbar Nasir Kabara a yayin tsayuwar a kotun yau ya sha maimaita cewa tuhumar da aka yi masa ta huɗu, kwanan watan da aka sa a kan wannan tuhuma cewar a ranar ne ya yi karatun ba gaskiya ba ne. Kawai dai lauyoyin gwamnati suna so su rikita al'amari ne ta bakin shaidarsu na farko da suka bayar. A cewar Abdul Jabbar Nasir Kabara, dukkanin karatun da yake yi ana yin rikodin a kuma ajiye, wanda ya maimaita cewa wanda aka gabatarwa da kotu an daddatse muryarsa ne. A don haka ne ma yana fatan kotun ta bashi dama domin sanya mata cikakken wancan karatu, abin da a cewar Abdul Jabbar Nasir Kabara hakan ne kadai zai wanke shi daga zarge-zargen da ake masa. Har wa yau a karo na biyu gabanin zuwa wannan gaba dai, sai da mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya sake tunasar da wanda ake tuhuma, wato Abdul Jabbar Nasir Kabara, cewar kafai rantsuwa da Alkur'ani za ka faɗi gaskiya, abin da Abdul Jabbar ya ce ai babu shakka yana sane bai manta ba. To sai dai dangane da batun gabatar da muryar da shi Abdul Jabbar yake cewa yana da cikakke, gabanin miƙa memory card ɗin da ke ɗauke da karatun, lauyoyinsa sai da suka fara gabatarwa da kotu wata takarda da suka ce ita ce shaidar da doka ta amince musu su gabatar da wannan memory card mai ɗauke da cikakken karatun shi Abdul Jabbar, wato dai wanda ake tuhuma. To sai dai daga ɓangaren lauyoyin gwamnati, Barista Siraji Sa'ida ya bayyana cewa dogaro da sashi na 171 na kundin dokoki na jihar Kano na shekarar 2019 wannan fa ba daidai ba ne, domin kuwa a duk wancan kundi babu inda aka yi maganar a gabatarwa da kotu memory card, iyakaci kawai faifan CD aka yi magana. Kazalika ya roƙi kotun da ta watsar da wannan nema da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi na kotu ta karɓi memory card ɗin, domin dai a cewarsa hatta rantsuwar da shi Abdul Jabbar ya yi da kadimi littafin Allah wata dabara ce kurum ta yunkurin bagarar da kotu domin dai ta yadda da abubuwan da yake faɗa. A don haka ne ma dai a cewar Barista Siraji Sa'ida suna roƙon kotu da ta yi watsi da wannan nema da lauyan Abdul Jabbar ya yi. To sai dai daga ƙarshe bayan zazzafar muhawara tsakanin ɓangarorin biyu, lauyoyin Abdul Jabbar sun kuma ƙara da cewa har yanzu dai suna yi wa kotu tuni dangane da batun neman da kotun ta ba da belin wanda ake tuhuma, domin dai ko babu komai watanni 10 kenan cif ya shafe a gidan ɗan Kande. A cewar Barista Ambali Obemele, al'amarin da lauyoyin gwamnati ke cewa ko kaɗan ba su yadda gami da amincewa da hakan ba. Nan ma dai an tafka zazzafar muhawara tsakanin Barista Siraji Sa'ida da kuma Barista Ambali San, lauyan da ke jagorantar lauyoyin shehin malamin, wanda a ƙarshe dai bayan mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya ɗauki hutu na mintuna 30, dawowarsa ko kotun ke da wuya, ya bayyana cewa kamar da yadda ya sha faɗa a baya, ai bai ma kamata lauyoyin shi Abdul Jabbar su ci gaba da maimaita batun ba da beli ba, domin kuwa karo na huɗu kenan, wannan na biyar suka yi maganar a baya, kuma dai amsar da kotun take ba su iri ɗaya ce, wato dai za ta yi nazari zuwa lokacin da ta ga ya dace domin ba da belinsa. Na tambayi Barista Mamman Lawan Yusufari, ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati, domin dai jin abin da suke fargaba la'akari da sukan da suka yi wa yunkurin da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi na miƙa wa kotun memory card domin dai a ba da damar a saurari karatun da shi Abdul Jabbar ɗin ke cewa an yayyanke masa.
A lokacin da muka ba da sukar mu, mun ce ba su wato cika sharuɗan da ake nema a doka ba ta Evidence Act, wato kashi na 84 ƙaramin kashi na biyu. Hujjar mu kenan cewa ba a cika wannan ka'idar ba. Kuma takardar da suka ba da a matsayin certificate, akwai bambanci a cikin abin da suka rubuta a wannan takardar da kuma abin da suka gabatar a matsayin shaida. Shi abin da takardar ta faɗa CD aka ce aka ambata a ciki, abin da kuma ya gabatar ɗin memory card aka gabatar, takarda kuma ta ce CD. To bisa waɗannan da kuma cewa takardar ba ta da kwanan wata, an yi wato wani canji a cikin takardar. Duk wannan su ne hujjojin da muka gabatar cewa bai kamata a karɓi wannan shaida ba.
To sai dai Barista Ishaq Adam Ishaq, ɗaya daga cikin lauyoyin Abdul Jabbar, ya bayyana cewa su kam a wannan gaba iyakace kawai jiran waccan rana idan Allah ya kai mu bayan sallah da za a dawo, wanda suna da yaƙinin cewa kotu za ta ba su dama domin sanya karatun shehin malamin a cikin kotu kowa ya saurara.
Yau din ya yi ba da kariya akan ta ita tuhuma ta huɗu din, kuma ya gama. Abu ɗaya rage, an zo nukuda da zai za a kunna Audio ɗinsa saboda wasu maganganu da ya yi wanda suna cikin tuhuma ɗin su, don haka yana so ya nuna cewa don abin da aka tuhume shi da shi, shi bai ba haka ya faɗa ba. Don haka za a kunna, yake so a kunna a wannan audio nasa domin kotu ta ji abin da ya faɗa. Kotu ta karɓa, amma ba a kai ga kunnawa ba, sai zama an ɗaga kes ɗin. In an dawo za a kunna wannan audio, kowa ya ji abin da ya faɗa, kotu ta ji. Beli ka san haƙƙi ne na wanda ake tuhuma da aikata laifi, yana da haƙƙi ya ce yana son beli, kuma kotu tana iya bayarwa.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa zuwa dai waccan rana ta 12 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, wato dai bayan sallah idan Allah ya kai mu, a ranar ne za a ji matsayar kotu a dangane da ko ta karɓi wannan shaida ta memory card da ɓangaren lauyoyin Abdul suka gabatar mata ko kuwa a'a, tare kuma da har wa yau faɗar matsayarta a dangane da batun ba da beli. Wannan dai shine zaman kotun karo na 18, daidai da watanni 10 da shehin malamin ya shafe a gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa, a daidai lokacin da aka zo zama na ƙarshe da Abdul Jabbar ɗin ke kare kansa dangane da tuhume-tuhume guda huɗu da ake masa. Abin da ya jira zuwa waccan rana domin saurare daga ɓangaren lauyoyin gwamnati domin jin nasu sukan al'amarin da ke alamta cewa shari'a dai ta taho ƙarshe. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.